Ni Malam Usman.
Malam Usman.
Na yi alkawari.
Na yi alkawari.
Shaidar da zan bayar.
Shaidar da zan bayar.
A gaban wannan kotu.
A gaban wannan kotu.
A cikin wannan shari'ar.
A cikin wannan shari'ar.
Zan faɗi gaskiya.
Zan faɗi gaskiya.
Idan na yi ƙarya.
Idan na yi ƙarya.
Ni da Allah.
Ni da Allah.
Ko za ka iya gabatarwa kotu kanka?
Ƙwarai kuwa, sunana Usman Baba.
Wa ka sani a cikin waɗancan mutanen?
Na san wancan Abale.
Wa?
Mai waccan hular.
Abba Adam kenan?
Ƙwarai kuwa.
To, ci gaba da wa kotu bayanin abin da ka sani.
Ranar 29 ga watan Agusta ya zo zance gidanmu. Sakamakon korarsa da na yi, na yi mai magana yana neman ɓata tarbiyyarta, ne musu tsakani. Ya rufe ni da duka. Na kai shi polis ƙara, an kama shi a daren, a can ya kwana, amma da safe sun sake shi. Ina fatan a bi min haƙƙina na cin mutuncin nan da ya yi mu.
Wannan shine abin da ka sani?
Iya abin da na sani kenan.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu ta baya mai shaida ta dama ya je ya zauna. Ya mai girma mai shari'a, da wannan shaida nake fatan kotu ta gamsu akan wanda ake zargi. Abba Adamu, wanda aka fi sani da Abale, ba shi da hannu a zargin da ake cewa sun aikata shi da waɗannan mutane. Sannan bisa dogaro da police report da shi kansa Abba Adamu ya musanta a gabansu, sannan ya sake musanta a gaban kotu. Bisa wannan hujjoji nake fatan kotu ta gamsu kuma za ta wanke shi bisa zargin da ake cewa ya aikata. Na gode ya mai shari'a.
Ko kana da wani abu da zaka ce game da wani abu?
Babu, ya mai girma mai shari'a.
Za mu yi hukunci.